Tun Honorable Aminu Zaria bai gama hawa ku ba, ya riga ya bi kafan babansa. Mutum wanda baya gani bambanci da kabilanci, addini, kowace jinsi. Sai na gani gashi shi Honorable Aminu Zaria yana kan nema ne, amma ya riga ya yi mana Narayi. Gaskiya mun gode.
Dangane da batun ɗaukan nauyin karatun 'ya'yan marasa ƙarfi da Honorable Aminu Zaria ke yi a wannan karan, jirgin ya dira ne a ƙaramar hukumar Chikun, inda sama da mutum 500 ne za su amfana da ba da tallafin zana jarabawa ɓangaren NECO da WAEC. An gudanar da taron ne a ɗaya daga cikin makarantun firamare da ke garin Narayi. Mun halarci wurin bayan sama da mutum 1,000 sun halarci wannan makaranta na firamare. A wannan makaranta, mutum 500 ne waɗanda za su samu nasara da gurbin wannan jarabawa da Honorable Aminu Zaria zai biya musu. Bayan kammala zana wannan jarabawa, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin waɗannan ɗalibai waɗanda suka zana wannan jarabawa. Sun nuna farin ciki ne tare da jinjina ma Honorable Aminu Zaria na namijin ƙoƙarin da yake yi da ba da tallafi ga 'ya'yan marasa ƙarfi akan abin da ya shafi harkar ilimi.
My name is Princess. Okay, I'm here for an exam. They told us to come and write application for, like, we came in process, like whether to accept us for the exams, WAEC or the NECO or the JAMB. Feel very good.
Really?
I feel very good.
Perpetua Sebastian.
Kina jin daɗi?
Yes, sir.
Me kin ce ma Aminu Zaria?
I appreciate he really putting more effort in us.
Ki rubuta exams?
Yes, sir.
To ya kike ji a yau?
Akwai zafi kam.
Akwai zafi?
Sosai.
Eh, amma me yake faɗa ma wanda sun ɗauki nauyin exams ɗin?
Mun ce musu mun gode.
To daga nan ne kuma mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin iyaye waɗanda suka halarci wannan taro na tantance waɗannan ɗalibai 500 da za a ɗauki nauyin biya musu jarrabawan JAMB da NECO da kuma WAEC.
Sunana Lucina Hemiya. Ina cikin farin ciki. Kai, zan fara da shi Uba Sani. Tun Honorable Aminu Zaria bai gama hawa ku ba, ya riga ya bi kafan babansa. Wato shi Uba Sani. Mutum wanda baya gani bambanci kabilanci, addini, kowace jinsi. Sai na gani gashi shi Honorable Aminu Zaria yana kan nema ne, amma ya riga ya yi mana Narayi. Gaskiya mun gode mashi. Kuma abin da yake nema Allah zai bashi. Tunda har ya tuna da mu, Allah ba zai bar shi ba. Allah zai tuna da shi a tafiyan shi zam zam zam, zai tafi lafiya. Don abin da ya mana da yayanmu, hannu da tsufana a wannan koyarwa da aka koya mana na sana'o'i, ni ma na samu abu. ‘Ya'yana sun samu, wanda suke tafiya ba aiki sun samu. Wannan ya isa. Mu a kwanciyar hankali muke, rana kawai muke jira na zaɓe, amma ya gama tafiya.
Muna godiya sosai.
Ya gama tafiya. Allah zai ba shi nasara a tafiyan shi. Allah zai ba su nasara daga shi har baban shi, tafiyan su zamzam. Ya mana Narayi, ba mu da abin da za mu ce. Chikun Local Government, mun gode mashi.
Sunana Honorable Rahila John Bivan, former councillor ta Narayi. Farko ina son gode ma shi Uba Sani, Dr. Honorable Aminu Zaria, da kyakkyawan manufa da yake da shi ga 'ya'yanmu. A wannan ranan ya shirya jarabawa da zai tallafa musu akan JAMB, WAEC da NECO. Yanzu yaran suna cikin aji suna buga ƙwaƙwalwa, suna rubutu domin su gani sun ci wannan jarabawa, su samu scholarship da ya shirya ma yaranmu ta Chikun Local Government. Muna godiya.
Me za ki faɗa game da abubuwan da yake?
A sai ka faɗa, ai Aminu Zaria mai kyau ne, domin tunanin da yake da shi ga yaranmu, Ubangiji Allah kaɗai zai bashi wannan mulkin. Muna sa zato wannan ticket ɗin Allah ya bashi.
To ya kika ga su wayannan ɗalibai da aka ba su dama da kafa na zana wannan jarabawa, ya kika ga irin ƙwazon su a yayin gudanar da wannan?
Insha Allah. Ai yanzu in ka shiga ma za ka ga kowa yana nan yana rubutu ne, suna wasa ƙwaƙwalwa, ba sa duba na juna. Kowa kawai yana ƙoƙari ne ya gani ya ci wannan jarabawan da aka ba su domin su samu scholarship da ke zuwa. Muna godiya.
Ɓangaren irin gudunmawa da ake ba matasa, matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Akan samu da dama daga cikin matasan nan waɗanda suka gama karatun sakandare amma ba su da kuɗin da za su rubuta irin wannan WAEC ko JAMB da sauransu, hakan kan sa su zauna a gida. Ya kika kalli mayar da hankali da Aminu Zaria ya yi akan batun ilimi da kuma biya ma waɗannan yara don su zana waɗannan WAEC?
Ai ƙoƙarin da Aminu Zaria ke yi ga 'ya'yanmu duka, baya zaba, ba kabilanci, ba bangaranci, shi kowa nashi ne. Kuma ya mai da hankali ga matasa, domin ya san duk inda aka yi matasa dai sukan fara daga tasowansu ne har zuwa tsufa. To shi yasa ya mai da hankali. A watan da ya wuce, in ban manta ba, a January, shi Aminu Zaria da kanshi ya zo saboda empowerment da aka yi ma mutane cikin local government gabaki ɗaya, aka yi ma 'ya'yan nan wannan training da suka yi, wasu makeup, wasu catering, wasu bead making and so on. Kuma ya zo ya tallafa musu, muna ce mishi mun gode. Eh, yana ƙoƙari sosai. Addu'ar mu ga wannan kujeran da yake nema, Aminu Zaria, Ubangiji Allah da ke jin addu'an talaka da marayu, domin a nan akwai marayu da yawa wanda iyayen ba za su iya biya ba, amma ta dalilin shi, ta wannan exam da za a yi, wasu iyaye sai dai su ce san barka.
Mun sake jin ta bakin ɗaya daga cikin masu tsara wannan jarrabawa, wato Fadila Nura Kuriga. Ta ƙara yin bayani ne game da wannan namijin ƙoƙari da Honorable Aminu Zaria ke yi na tallafawa 'ya'yan marasa ƙarfi da kuma ɗaukan nauyin karatuttukan da za su yi.
Sunana Fadila Nura Kuriga. Nan ma kimanin mutane 500 ɗin ne.
A nan garin?
Eh.
Ya kika ga ɓangaren wannan gari da kuka zo da kuma jajircewan waɗannan matasa don ganin sun wato yi wannan karatu?
Ai ba iya nan bane, akwai 'yan Sabo, akwai 'yan Barnawa, akwai 'yan sauran local government, sai muka haɗu gabaki ɗaya a nan gurin inda zai fi musu sauƙi a zo a rubuta wannan exam ɗin, wanda ya ci da izinin Ubangiji mai girma gwamna ƙarƙashin jagorancin Honorable Aminu Zaria za a biya musu.
Me yasa kuka fi mayar da hankali akan batun ilimin nan?
Saboda ilimi shine rayuwa yanzu, in baka da ilimi ka zama ba kowa ba. Da ilimi ne zaka ci, zaka kai burin da kake son ka zama a rayuwa. So iyaye da dama ba su da kuɗin da za su biya ma 'ya'yansu WAEC ɗin nan. To shine muka fito da wannan hanyar ta inda za a taimaka musu ma iyayen a taimake su, a biya ma 'ya'yansu domin su ci gaba da makaranta. Waɗanda muka ɗauka waɗanda marayu ne, kuma sannan suna cikin tsananin buƙata, wanda idan ma an biya musu rewards sai dai zuwa ga Ubangiji in Allah ya yarda.
Wani hanya kuke bi don tantancewa ku tabbatar waɗannan lallai masu buƙata ne?
Kaman kaga mun gama a ɓangaren musulmai, nan mun dawo ɓangaren Christians, saboda shi mai girma Honorable Aminu Zaria yana duba votes ne gabaki ɗaya, tun daga baki ɗaya ne gwamna yake jagoranta. To kamar yadda na baka bayani a wancan, wannan mun zo ne aka ba sarkin garin form ya kira pastors, aka ba su kowane coci, aka bi maraya wanda muka san ko da akwai wani masu uba, amma mun tabbatar da yana cikin buƙata. To su ne aka ba wa'annan form ɗin, aka kuma kira su nan su zo mu yi musu jarabawa. Bayan an musu jarabawa, wanda ya ci za a biya musu.
A ƙarshe, menene shawarar ki ga waɗannan jajirtattun matasa waɗanda a yanzu haka suna nan suna ci gaba da gudanar da jarabawa don tabbatar da biya musu wannan?
Shawara na kawai, tun da dama sau ɗaya yake zuwa, in ka samu dama ka yi amfani da daman ka. Shawaran da zan ba su a nan gurin shine sun samu dama, dan Allah dan Annabi su yi amfani da damar su. Akwai makarantu da ake biya scholarship kyauta, akwai makarantun health auxiliary, ka je ka karanta, in ka gama za ka fara aiki voluntary, daga voluntary a ɗauke ka ka zama matsayin staff. Kaga wannan ba ƙaramin taimako aka yi ba.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan za a yi koyi da Honorable Aminu Zaria, musamman ɓangaren jajircewan da ya yi akan biya wa 'ya'yan marasa ƙarfi batun karatuttukan da suke yi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.